Na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 21 ga watan Satumba, shekara ta miladiya 2024, da ta daidai da ranar 18 ga watan Rabi'u Awwal. A halin yanzu muna cikin daren Lahadi 19 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Da za mu somawa da fadar Firaminista, inda a ranar yau ɗin nan Asabar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wata sabga ta miƙa tukuici zuwa ga 'yan makaranta waɗanda suka nuna hazaƙa a karatun boko na shekarar bana. Za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirinmu na gobe akan yadda wannan sabgar ta gudana. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa wata tawaga ta ƙawance tsakanin ministan da ke kula da sha'anin sufuri da gine-gine hanyoyi da kuma ministan da ke kula da yin kakkau da al'amuran iftila'i da kuma agazon jama'a sun kai wata ziyara ta gani da ido a yankin jihar Diffa. Gani da ido dangance da irin matsalolin da aka samu a sanadiyar ambaliyar ruwa da ta mamaye garuruwa da dama a yankin. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu daga Difa, Abdulrahman Bukari.
Ma'anar wannan ziyarar da ita wannan tawagar da ke a ƙarƙashin jagorancin ministan da ke kula da harkokin sufuri da manya-manyan gine-gine, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, a kuma matsayin shi na mataimakin farko na kwamitin nan na ƙasa da ke kula da magance matsalar ambaliya, da ke tare da rakiyar Madam Aisa Lawan Wandarama, ministar da ke kula da harkokin angashi, mataimakiya ta biyu na kwamitin nan na ƙasa da ke kula da magance ambaliya, shi ne dai na jajantawa al'ummar jihar Diffa a game da wannan itila'i na ambaliya da ke ci gaba da sa ƙaimi a wasu wurare daban-daban, inda a yau wannan ruwa sun mamaye gonaki da dama tare da barazana zuwa ga wasu garuruwa da hanyoyi. Akan haka ne ma a matakin farko na wannan rangadin, tawagar ta kasance akan hanyar Kanguri, inda a nan ruwa na kwarara zuwa yankin arewa. A nan Sabon Kare, wannan tawagar da ta ziyarci wata babbar dangarama mai tsawon kilomita 3 da aka gina domin kare wannan anguwar daga barazanar ambaliya. Ayyuka kuma wanda magabatan Difa tare da tallabin mazamna wannan anguwar suka gudanar cikin tsanaki. Taron da ya biyo bayan wannan ziyarce-ziyarce ya ba mambobin wannan tawagar damar isar da gaisuwar shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani zuwa ga al'ummar jihar Diffa tare da jajanta musu a game da wannan matsalar ta ambaliya. Haka kuma sun tabbatar da cewa gwamnati a cikin nata ƙoƙari na taimaka ma jama'a za ta ci gaba da yin ƙoƙari domin rage raɗaɗin wannan al'amari na ambaliya. Wannan kuma ta ga hanyar yin nazari na ganin da an ci moriyar wannan ruwa ta ga hanyar ɗaukaka ayyukan noman rani da makamantansu. Akan haka ne ma suka yi kira na musamman zuwa ga ɗaukakin al'ummar jihar Diffa na ganin da kowa ya tashi tukuru ya kawo tashi gudunmuwa domin wuce gaban wannan matsalar cikin mutunci, a musamman ma a wannan lokacin na kokowar neman 'yanci da ke buƙatar ganin da kowane ɗan ƙasa ya tashi tsaye domin raka wannan tafiyar. Daga nashi gefe, gwamnan jihar Diffa Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, a sunan shi da kuma sunan ɗaukakin al'ummar jihar Diffa, ya isar da godiya wadda ba misali zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu, a safan farko Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, kan wannan kulawa ta musamman da suke ci gaba da kawo ma jihar Diffa, inda tun lokacin da wannan al'amari dai ya bayyana, magabatan wannan ƙasa tamu sun tashi tukuru domin ganin irin ɗaukin da ya kamata a kawo ma jama'a cikin gaugawa. A ƙarshen wannan rangadin da tawagar ta kai gaisuwar ban girma zuwa ga chef de canton na Komadugu, Mai Martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari, domin bayyana mashi dalla-dalla makasudin wannan ziyara a nan cikin jihar Diffa.
A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa gwamnan jihar Maradi, Kwantarona Janar na 'yan sanda Isufu Mamman, ya halarci wata babbar sabga ta raya al'adun gargajiya na masarautar Kwaragwam da aka yi ma suna Sallar Gani. Abokiyar aikinmu na Hadiza Labo daga Maradi ta aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Taken ƙasa da kuma tamburan masarautar Ƙwargwam su ne suka kasance mabuɗin soma shagulgulan ta sallar Gani zagaye na uku, ko in ce maulidi na sallar musulmi, cewa da zagayen ranar haihuwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shagulgula sun samu kasancewar gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Maman, da ke tare da rakken makarraban shi. Wannan haɗuwa Ta zama ta sada zumunci, ta fahimtar juna da tantamnawa da masanyayin ra'ayi da yafewa juna da haɗin kan 'yan ƙasa da ƙara ƙarfafa al'adun wannan masarauta Ƙwargwam da tarihi ya bayyana da cewa na tana da masaba da masarautar Katsina. An yi naɗe-naɗen sarautu da dama don ƙara inganta zauren masarautar ta Ƙwargwam. Bayan kammala wa'annan shagulgulan, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da raye-raye da bushe-bushe da kirari su ne suka ƙara ƙayatar da alkaryai. Bayan nan sai mai martaba sarkin Ƙwargwam Hannafi Ibrahim da kuma shugaban da'irar Ƙwargwam suka yi jawabi na barka da zuwa ga duka ɗaukacin waɗanda suka halara a wurin wannan shagulgular. Daga nashi ɓangare, mai wuƙar yanka mai martaba Maremawa Ahmed Ali Zaki da shugaban gundumar Tasa Salifu Mummuni sun nuna gamsuwarsu da jin daɗinsu a game da yadda al'umma ke riƙe da al'adunsu na gargajiya. A lokacin da gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman ya ɗauki magana, shi ma ya ƙara da cewa.
Sallar Gani tana tuna mana cewa in muna son mu ci gaba, dole sai mun kiyaye al'adunmu. Nan sai mu ma jama'a na Ƙwargwam godiya da suka riƙe wannan al'adar aka zo ana yin ta kowace shekara. Ya kamata a ce ba Ƙwargwam kawai ba, ya kamata idan muka ɗauko daga wannan yankin mu tardo a yau ana wannan sallar. To jama'a, barka mu da sallah. Allah ya maimaita mu, Allah ya sa ta baɗi ta fi ta bana. Muna fatan kuma wannan ruwan da ke zawa, Allah ya kawo mu wanda muke ɗauka yauninsu. Alhamdulillah, sanin kowa ne yau shekara 1 da wata 1 da sati 3 shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdourahamane Tiani ya ɗauki ikon ƙasar nan. Yaya za a ma ɗan ƙasar Nijar hanyar ta ya yi gida irin wanda ko da an yi ruwa a ƙwarya ba sun tada mai hankali ba? Idan Allah ya so, nan da 'yan watanni kun ji kuma idan aka ba man fetur za a ma saƙon siminti haka nan. Saboda ɗan Nijar ya samu ya yi gini irin na dutse, ya kwanta lafiya, ya tashi lafiya. Tafiya talakawa ce in Allah so. Mu tashi samari mu koma gona. Arzikin ƙasar nan ga yanan gabanmu. In Allah ya so, wa'annan da ke kiran mu talauci da ƙasa, sai kun gan sun zo nan suna neman aiki. Kenan samari a dage. Bayan aiki kuma a guje ma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Sauran kiris lokaci ne wucewa muke yi. Ku da ke zawa baya, wannan gwagwarmaya a ci gaba da ita. 'Yancin ƙasar nan a tabbatar da shi, saboda a arzikin ƙasar nan ya amfani ɗan ƙasa.
Daga Maraɗin sai mu gangara zuwa jihar Damagaram, hasali ma a gundumar Mirya, inda prefe ta gundumar Mirya ta gudanar da wani zagaye na wayar da kan al'umma akan muhimmancin zaman lahiya da kwanciyar hankali. Hasali ma kira zuwa ga matasa da su tsaya su dukufa ga aiki na ginin ƙasa, sannan su rabu da dukkanin wato wani shashanci ko kuma wasu abubuwan tada zamne tsaye, domin su ba da gudunmawa wajen tabbatar da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokin aikinmu Kasum Muntari daga Damagaram.
Albarkacin wato wannan rangadi na mai girma prefet ta departement ɗin Mirya, Kapitan Ramatu Abdullahi, ta samu damar canza miyau da al'umma na yankuna daban-daban kamar kimanin komin takwas waɗanda ke kumshe a cikin wato wannan departement don tattaunawa bisa kan fannoni daban-daban, kamar yadda za ku saurare ta a ɗaya daga cikin wato komin da ta kasance.
Ya yi shekara guda da sojoji suka doki mulki a nan ƙasanmu. Kowa ya sani don mine suka doki mulkin ƙasa. Tunda sun gani ƙasan ba ta nan ga ta yi daidai yadda ya kamata. Tubarkalla Niger, muna da arziki, muna da komi, amma ba mu nan ga amfani da arzikinmu. Abin da bai yi ba. Kullum muna nan muna roko, muna bara, mu ce a ba mu kaza, a ba mu kaza, sun ce a'a, abin ya isa. Arziki namu ne. In arziki namu ne, dole mu ne masu amfani da arzikin nan. Ba a bar ƙasashe waje su zo su doki arzikinmu, su tai su ci don da abun ga ƙasashensu suna ci gaba, mu kuma muna baya. Abun bai yi ba. Amma da suka zo, abun da su suke so, haɗin kai. In babu haɗin kai na 'yan ƙasa, komi ne ba mu samu mu yi. Su gyara ne suka zo, gyaran da suka zo kuma sai dai mu 'yan gari mun tashi tsaye, sa'an nan ne za mu samu ci gaba. Tunda dai Manya, kanana, duka mutane tare ne ya kamata mu tashi don mu ci gaba Niger. Ci gaban nan da mine ne zai fara? Daga kasa ne zai fara ta je sama. Daga kasa ne zai fara, kamar a ce cikin gariruka ne zai fara. Mutane in ba su da kishin garirukansu, abun bai yiwuwa. Yau ya kamata a ce kowa na da kishi garin shi, kowa yana so garin shi ta ci gaba. Abu farko da ya kamata su yi, biyan diya. Za mu shiga kaka. Kenan in an ce an shiga kaka, akwai matsaloli da za mu samu bisa kan sabkar dabbobi. Ai ina cewa Mirriah wuri ne da kullum in mutane, in masu makiyayi suna hau Mirriah suke bi, in suna sabkowa kuma Mirriah suke bi. Kenan kullum muna da matsaloli bisa kan abun ga insu tahiyarsu. A kiyaye. Yau tubarkalla, masha Allah, bana an samu ruwa, an samu kuma abinci da yawa. Kenan ba a ce ba a yi asara abinci ko a je a yi abun gami ake cewa a bata abinci. A'a, Allah ne ya bamu. Kenan Allah in nan da ya bamu yake a tattara komi da komi a aje don gobe. To yau akwai abinci, amma gobe ba a sani ba gobe abin da za a yi. Kenan a tattara abin da aka samu a adana. Abin da aka wadi kuma a kiyaye da tsakanin manoma da makiyaya. Mu kuma mun tashi saye, tun da dai shugaban kasanmu shi gurin da ya kawo shi kenan, Nijar ta ci gaba. In kun gani mugayen mutane, ku waɗi, ko kun gani mutum da ba ku raida da shi ba, ku waɗi. In da 'yan Nijar na gaskiya ne, in yana da kishin ƙasar shi, bai iya ko an ce ya tai ya yi wa'ansu abubuwa, bai yi shi. A kiyaye kuma a kula da yara matasa. Uwaye a bi su so da kawa a gani menene suke nan gayi. Tun da dai za mu ci gaba da addu'o'i, za mu ci gaba da salloli, Allah ya kare kasanmu. Allah ya sa kuma shugabannin nan da aka samu na da muka samu da suke son kishin kasa, kasa ta ci gaba. Allah ya ba su dama abun da suka zo yi, Allah ya ba su dama su yi aikin da suka zo yi.
A dukkan wato waɗannan wurare, Prefect ta Departement ɗin Mirriah, wato Kapitan Ramatu Abdullahi, ta samu kyakkyawan tarbe, kuma al'umma ta isar musu da saƙon magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma Firaministan ƙasarmu Ali Muhammad Lamine Zeine. Haka kuma daga nata wajen al'umma sun wakilce ta ta isar musu da gaisuwarsu zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu game da ɗimbin ƙoƙarin da suke don ƙara kyautata rayuwar al'ummar Nijar da kuma samun ci gabanta cikin cikakken 'yanci.
A Damagaram ɗin har wa yau, mu sanar da ku cewa wata ƙungiya ta mata da aka yi ma suna Tijan ta gudanar da wani taro na zaman karatu Alkur'ani mai girma da kuma wato addu'o'i zuwa ga ƙasar mu Nijar, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a cikin damanar da aka samu, Allah kuma ya tsare ƙasar mu. Abokin aikinmu Ismailu Usman ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tun ranar 26 da watan jiya na shekara ta 2023, bayan ƙasarmu ta shiga cikin wani sabon babi, al'ummar ƙasa suka tashi dafifi domin kama mata bisa kan addu'o'i daban-daban, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɗin kai 'yan ƙasa. Jagorori na gungu na mata Tijan Leader a ƙarƙashin jagorancin shugaba Kursiya Malam Maidarasu sun shirya sauka ta Alƙur'ani a babban masallaci na garin Malam da yi ma wannan ƙasa addu'a. A gurin wannan shagulgula an saurari jawabi daban-daban. Jawabi na barka da zuwa da wakiltaccen hukuma na da'ira ta biyu da ya a bisa kan wannan tsari na wannan ƙungiya ta 'yan mata. Daga nashi waje, magatakarda na ƙungiyar shi ma ya kai godiyar shi, wanda ya ce alkullum za su tsaya su zagine na su kama ma wannan ƙasa da jagororin wannan ƙasa. Daga nata waje, shugaba ta wannan gungu ta 'yan mata masu kishin wannan ƙasa da ake cewa Tijan Leader, Kursiya Malam Mai Darasu, tana cewa:
Ina ba Allah godiya da ya nuna min wannan rana. Ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya sojawan mu riko. Kuma muna kira ga magabatan mu da sojawan mu da masu mulkin mu da su ƙara kamawa akan abin da suke yi.
Daga nashi waje, mai girma gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isu Labo, ya kai musamman shafifiyar godiyar shi ga wannan ƙungiya bisa kan wannan jajircewa da suka yi a bisa kan wannan ƙasa tamu.
A sunan manyanmu, a sahun gaba mai girma General Abdurrahman Tchiani, president na ƙasa, president na CNSP, da Ali Muhammad Lamine Zeine, Prime Minister, Muna muku matuƙar godiya. Muna muku matuƙar godiya, muna ƙara muku ƙarfin gwiwa, kuma muna muku barka da Allah ya ba ku dama da fasaha tara mutane ɗin masu ɗimbin yawa, masu fa'ida, domin a roƙe shi bisa kan Allah ya sauko mana da albarka, ya sauko mana da lafiya da wadata da kwanciyar hankali cikin wa ƙasa ta mai albarka.
Mu bayyana muku a ƙarshe an yi addu'a ga wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES, da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara saukowa da kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasashe, kuma ya kare wannan jagorori na wannan ƙasashe daban-daban.
Muna a jihar ta Damagaram har wa yau, mu gangara zuwa wato karkarar Walalewa, inda a can malamai magadan annabawa suka yi wani zama domin gudanar da karatu Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i ga ƙasar mu Nijar. A can ɗin Kasum Muntari shine ya haɗa mana wannan rahoto.
Ma'anar dai wannan babbar gayya ta karatun Alkur'ani mai girma da kuma tafiyar da sallah da addu'o'i daban-daban a cikin commune rural ta Walalewa, department ɗin Tanut. Ma'anar shine na ganin roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ƙara tabbatar man da kwanciyar hankali, ya sabko man da sabon arziki, mu samu zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Akan haka, a cikin huɗubar da ya yi, chef de canton na Walalewa, Hassan Ibrahim Manu, ya gayyaci dukkan ɗaukacin al'umma musulmi da kuma malamai magada annabawa a ci gaba da lumka irin wato waɗannan addu'o'i a dukkan masallatai daban-daban na cikin wannan kanton. Sannan daga nashi wajen, wakiltaccen hukuma na commune rural ta Walelewa, Fata'u Garba Isa, ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara tura godiyar shi da kuma fata alheri zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma musulmi waɗanda ke ci gaba da wannan aiki na Allah fi sabilillahi, domin ganin ƙasa ta samu lafiya, ta samu kuma kwanciyar hankali, sannan an samu arziki mai albarka. Haka kuma ya nuna cewar ma'anar dai wato wannan babbar gayya shine na ganin kawo gudunmuwar al'ummar kanton in Walalewa gabaki ɗaya ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa mai girma Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Sannan kuma ya yi fata ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo mana gudunmuwa ta yadda za mu kwana lafiya mu tashi lafiya a dukkan faɗin ƙasar nan. Mu sanar da ku a ƙarshe wannan addu'a da kuma karatun Alƙur'ani mai girma da al'ummar kanton ɗin wato Walalewa suka shirya sun samu kasancewar dukkan manya-manyan imamai na wannan komin ta Walalewa gabaki ɗaya.
Da fatan Allah Maɗaukin Sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i ga baki ɗaya, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Da wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. A madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.